Daga cikin sifofi na matan aljanna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ya ce alwadud, mace wadda take abar soyuwa a gurin mijinta, wadda saboda kyautayi da kyakkyawan mu'amala da kyautata masa da take yi yana ƙaunarta a cikin zuciyar shi. Ba wai zallar soyayya wadda ita kaɗai soyayya da watakila aka jarabce shi da ita akan ki ba, a'a, ana magana ne nan akan soyayyar da miji yana son ki kuma kin reni wannan soyayya ta hanyar kyautayi da kyautata masa. Alwalud, mace wadda take kathiratul wilada, mai yawaita haihuwa. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta wannan a cikin sifofi na matan aljanna. Al'aud ala zawjiha, wadda take koyaushe har kullum damuwarta da ayyukanta ba abin da take komawa da shi ga mijinta illa alkhairi. Ta zamo wa mijinta matar rufin asiri, matar alkhairi, mata abokiyar neman aljanna, mata wadda har kullum menene ci gaban mijinta na abin da ya shafi rayuwar shi, menene zai taimake shi a nasarar rayuwar shi, shine a gabanta. Ba mace wadda take tana wani wadi mijinta yana wani wadi ba, bata damu da ci gaban mijinta ba, bata damu da nasararsa ba, ballantana rabautarsa. To wannan baya daga cikin sifofin matan aljanna. Sifar macen aljanna ita ce wadda kullum abubuwan da za ta riƙa aikatawa na ayyuka to za su kasance suna dawowa ne ga mijinta ga wani abu wanda yake.